Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Ya bayan gidan nan da ƙyar aka bani shi. Ni ina ma na ajiye abin ne. A'a. Me nake gani haka? Safuna?
A Jafati? Ni ne wallahi ba wata ba. Ki ga ban yi fushi ba na zo gidanki ko?
To. Maganar duniya ita sai a hankali. Ya muka ji da haƙurin mutuwan mijinki?
Wata. Ai haƙuri ya zama min dole. Na gode Allah, kin ji? Kin ga tsifa na zoyi. Ban san me sauran suka zo yi ba. Sannan kuma da neman labari.
Labari? Wani irin labari kuma?
Wai da gaske Samira za ta yi aure?
Tabbas za ta yi aure. Gobe ma in Allah ya yarda iwar haka an ɗaura wa Samira aure. Don yau ma suke fati da kamu. Da fasatu.
Ya zama dole. Jafati, kin san wanda za ta aure?
Wannan ba matsalar ki bace ba. Ba abin da ya shafe ki ba ne ba.
Haba ƙawata. Ki kwantar da hankalinki mana. Ke kin san ba a mun aiki sai na biya. Don gudun kada wata rana a yi mini gori. Shi yasa na ware miki kuɗi ₦5,000 na biyan ki hakkin bani labarin da.
Daɗina da ke Safuna, in kina son abu baya miki tsada. Kin ga yanzu dai zan gaya miki sunansa da aikinsa. Shi kuma ban san waye ba.
Good. Ya sunansa?
A in ji Dumus, kin san an ce ɗinyan makaho ta nuna a hannunsa. Ya na ga sauran ɗaya?
To ai tunda na iya baki huɗu, ɗayan ba zai gagare ni ba.
Ke, kin yadda ina bin ki bashi?
Na ji Hajja Fati.
Kin san ni ai kaman yunwan cikin ki ne. Eh, yanzu dai sunan mijin Awwal. Shi kuma sana'ansa custom ne.
Awwal? Awwal. Kun yadda? Ta ce sunan shi Awwal?
Kwarai. Eh, ba mu gaggaisa ba. Eh, ku kuma kitso kuka zo ko kuma an zo kwasan labarin ne? Ku dai in aka ga zara za a ga wata. Duk kuna tare da. A'a. To muna yaushe za a zo a ɗan gwangwaje.
Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Mutane sun taru, angwaye kawai ake jira a ɗaura miki aure.
Ai ba sai kin faɗa ba. Ni da kaina ina ji a jikina na yi kyau. Wai me ya hana ɗaura auren har yanzu ba ɗaura ba?
Me kike ci na maka na zuba ƙawata? Saura fa kiris fa a ɗaura auren nan fa. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ai wallahi. Kya dai ji da shi. Amarya, amarya.
Ango ya faɗa da bakinsa ba saƙo ba, ya fasa wannan auren.
Me nake ji wannan banzan na faɗa?
Ango ya faɗa da bakinsa ya fasa wannan auren.
Kar ki tashi, ki zauna, kin ga ki kwanta, ki kwanta. Kin gana miki ƙarin ruwa ne. Kar ya samu miki wani kuma matsala.
Me ya kawo ka nan? Me ya kawo ka wajena? Azzalimi, macuci, mayaudari. Bayan ka riga ka gama ɓata min lokaci, Allah ya.
Kar ki ƙarasa. Ni fa ban ce ba zan aure ki ba. Kin san na san ki, Samira.
Kana nema kar yana min hankali ne? Me yasa kake son kare na min hankali? Kana nema ka ce min abin da maroƙin nan ya faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya yake yi.
Gaskiya ne, amma ba haka ba ne. Ni na ce a gaya al'umma an ɗaga wannan ɗaurin auren zuwa wani lokaci, shi kuma ya ce na fasa. Saboda haka ni ba haka na faɗa ba. Kin san ina son ki.
Naji, me ya bambancin aikin da ka aikata da abin da kuma ya faɗa? Ai duk ɗaya ne, ba bambanci. Ka cuce ni, ka cuce ni. Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba.
Ayya, ayya, ayya. Ni kuwa ban yi zaton za ki faɗa haka ba yanzu. Da kin jira lokaci.
Ban gane ba. Me kake nufi da ni ne wai, Awwal?
Yauwa. Haka ya kamata ki tambaya. Samira, ina so mu yi wata muhimmiyar magana tsakanina da ke. Wannan kuma maganar ita ce za ta tabbatar da yiwuwar aurenmu ko kuma akasin haka. Washin Samira, su waye iyayenki mahaifa?
Ban gane ba, kamar ya? Ba ka gansu da idonka ba?
Tabbas na gansu, sai dai ina da shauƙo a kansu. Kuma zuciyata tana waswasi.
Awwal. Awwal, bakka da wani dalili da zaka zo da ka kare kanka a wajena, bakka da shi. Ka riga ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Allah ya isa tsakanina da kai.
Samira. Ina son ki, Samira. Ina so mu zamto ma'aurata. Amma sai dai hakan ba zai yiwu ba, saboda ina da wani ƙulli da yake cikin zuciyata wanda sai kin warware min shi. Lokacin da muka zo gidanku ɗaurin aure, mun shawo kwana dab da ƙofar gidanku. Na ga ɗaya daga cikin ƙannan mahaifanki da kika gaya min.
Wannan tsohon ba ina ga kamar mu yake ƙoƙarin tsayawa.
Kawun Samira ne.
Allah ya sa dai lafiya.
To ai ni shiga tasu ce na ga ba ta yi mun ba.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam kau.
Ina son ganin ka in ba da. Sako ne, karanta.
Salam, Malam Awal. Mun ji labarin za ka auri Samira. Shin ka san tana ɗauke da cutar nan mai karya garkuwar jiki? To, idan kuma baka sani ba ko kana kokonto, to ka je a yi muku gwajin jini don ka tabbatar da gaskiyar al'amari. Malam.
Abin da ka gani ka karanta a cikin takardar nan shine gaskiyar lamari.
Me dangantakar alaƙa kare ta?
Gaskiya ni ban san ta ba. Ni ban mu ko taɓa ganin ta ba ma, amma dai kawai ta gaishe mu ne a matsayin iyaye.
Inna lillahi.
Wallahi tallahi duk abin da suka gaya maka ƙarya ne. Wallahi ba gaskiya ba ne. Awwal, kaka da abin da suke cewa, wallahi ba gaskiya ba ne.
Samira, yaya zan ƙi yadda da abin da kawun ke faɗa bayan ke kika gabatar min da shi a matsayin kawunki kuma ki kan yadda?
Bas. Ina son na yi kuskure ana. Amma da Allah ka yafe mu sai na ɓoye maka iyayena. Amma ni gaskiya babu abin da ya haɗa ni da shi. Maƙocinmu ne ni. Ba kawuna ba ne.
Ba kawunki ba ne?
Ba kawuna ba ne. Maƙocinmu ne. Babana ya rasu tun ina yarinya. ‘Yan uwan babana da kowa namu yana ƙauye. Ni kuma tsoro ne ke karin faɗa maka ka ce ka fasa aure na. Amma don Allah ka yi haƙuri.
Wallahi sai yanzu nake nadaman abin da na aikata ba daidai ba ne.
Na yi haƙuri. Ya wuce. Amma ga wannan.
Wallahi da abin da suke faɗa maka wallahi ƙarya ne. Wallahi tallahi Awwal, wannan ba da gaske ba ne. Na san dai na yi maka ƙaryan iyayena. Maganar da suka faɗa da iyayena da gaske ne, amma wannan wallahi ƙarya suke min. Wallahi ƙarya suke min.
Na ji daɗin wannan maganar da kika gaya mun, Samira. Domin da ya kasance gaskiya, da ni ne mutum na farko da zan fara shiga uku. Saboda na daɗe ina neman matar da zan aura ban samu ba.
Dan Allah za ka aure ni a wasu.
Da gaske zan aure ki, sai dai akwai sharaɗi ɗaya. Sharaɗin shine sai an mana awon jini ni da ke a wannan asibitin.
Irin gwajin jini? Wani irin gwajin jini? Ni gaskiya babu wani gwajin jini da za a yi. In za ka aure ni kawai ka aure ni, in ba za ka na haƙuri na fasa auren gaba ɗaya. In dai sai an yi gwajin jini ba zan aure ka ba.
Ya kamata ki sani, Samira, ɓoye labarin cutar da kike tattare da ita ba zai amfana miki da komai ba illa ya ƙara nesanta ki daga Ubangiji da kuma fashin Ubangiji a tattare da ke. Waɗanda suke ɗauke da wannan matsalar sun yi ƙoƙari sun haɗa ƙungiya suna auratayya a tsakaninsu don su taimaki junansu. Tuni ne wa Allah godiya da ya tsallakar da ni daga cikin tarkonki. Na baki lafiya, sai an jima. Na manta maganar Allah ya isa. Yanzu tsakanin ni da ke waye zai wa wani Allah ya isa? To amma ni ba zan miki Allah ya isa ba, domin in ne miki kin ga na ƙara ɗora ki a hanyar da zaki wulaƙanta ki lalace, ni kuma ba haka nake buƙata ba. Sai dai in miki fatan Ubangiji Allah ya shirye ki, Allah ya shirye ki, Allah ya shirye ki.
Yanzu ba wancan tsohon Najarin yana can yana jira mu ci kai masa 5,000 ko? Bayan buƙatar mu ta riga ta gama biya. Ya ji asalinsa.
Wai gashi mai wayo. Ya ci anan kuma sannan ya ci a can. To ina ma zai magani?
Ni fa ƙawaye na ba ni da abin faɗa muku. Sai dai kawai na muku godiya. Godiyan ma ba za ta kwatanta a gona ba. Saboda kun nuna min matuƙar ƙauna akan wannan abin da muke yi.
Karki da mu ƙawata, ai wa kai ne. Kin san annan? Da ma a ce ina nan. Samira kamshi za ta ji fasa auren nan. Kin san an ba labari cewa da ta ji ya ce ya fasa? Faɗuwa ta yi ta suma?
Ashe ba daɗi mahaukaci ya ci
Kana tsammanin duk karuwancin namu bai danna nata ba? Ai wannan ma kaɗan ta gani.
A'a.
Za ce ta ba.
Ina.
Ai yanzu za ta tabbatar akan cewa karuwancin namu ya.
Faɗa da aljani ba riba.
Kai jama'a. Haba. Kuna ta ihu da hayaniya kamar kuna gidan biki, yanzu da Alhaji ne ya dawo, me kuke zaton zai faru?
Na wuni Hajiya.
Lafiya lau.
Sannu da zuwa.
Sanda da abinci muke ci.
Ke rufe min baki, ke da ba a ka da ke a zance. To wallahi ina gaya muku, san ku alkafa. Ku tashi ku kama hanya ku wuce gidajenku. Tun Alhaji bai zo ya tadda ku a nan ba.
Ya kamata a ce kin daina kukan nan. Ki duba fa ki gani tun safe fa kike abu ɗaya har izuwa yanzu baki daina ba. Awwal kuma ya riga da ya tafi, kuma tafiyarsa ba tana nufin daina rayuwarki ba ne ba ko kuma daina numfashinki.
Batula, ba za ki gane yadda nake ji a cikin raina ba ne, ba za ki gane zafin da nake ji ba. Shi kenan ni ba zan yi aure ba. Sau nawa ake zuwa aure na ake sauke min. Sau nawa ake zuwa aure na ake fasawa. Wannan wani irin abu ne haka? Me na musu ni kadai sai a layin na aka saka min ido? Me yasa kan ba a saka mata unguwan nan ido ba sai ni kadai? Ki gaya min me na tsare musu?
Ba ke kaɗai bace ba macen da aka sa wa ido A garin nan duk macen da take watayawa fa ana sa mata ido. Da a ce zaki ji shawara ta, mu tattara kayan mu kaf mu koma Abuja, domin Abuja ya fiye mana nan. Kin ga Abuja babu sa ido. Ba ruwanki da kowa, dan babu ma wanda ya san ki baranta na ya sa miki ido. Mu koma can kawai gaba ɗaya.
Batula. Shikenan ni ba zan aure ba yanzu kenan. Ni ba zan aure ba kike nufi? Ba zan aure in haifi 'ya'ya ba kamar yadda kowace mace take haihuwa ba. Ba zan yi ba kenan. Rayuwar da bana so dole ita zan yi. Wannan wani irin abu ne haka? To ina son in gaya miki, wallahi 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 tallahi kenan. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan abun wallahi sai na yi maganin shi.
Ta yaya? A ina ma kika san su barantana har ki ce za ki ɗauki fansa a kansu? Munafukan nan fa yawa gare su, wa kika sani wa za ki tunkara?
A yau ba sai gobe ba. Wallahi sai na ɗauki mataki kafin in bar garin nan, kuma sai na yi maganin su ko su suwaye wallahi.
Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda ko da yaushe da muka dora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.